أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka da ke ƙarƙashin wannan santa ta mu'assasa ko markaz na Umar Karage, bisa wannan munasaba ta ɗaurin aure da aka yi na Malam Abubakar Umar Ishaq, wanda auren ya riga da ya gabata. Muna masu addu'a gare su da shi da amaryarsa akan barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Allah ya sanya albarka a wannan aure nasu, ya ba su zuriya ta gari. Haka nan kafin na shiga karatu, wajibi na mika sako na ta'aziyya na shugaban majalisar malamai da Allah ya masa rasuwa, Malam Abdulrahman Umar Al-Maliki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haska kabarinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinci lamarin iyalinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Haka nan godiya ta musamman ga manya-manyan malamai da suke wannan waje, wanda suka sharafa mu, suka girmama mu da halartar su a cikin wannan lakta da zami a wannan lokaci, musamman ma shi shugaban majalisar malamai Dr. Usman Adam Muhammad, wanda kamar da ya gabatar yana cikin yayyinmu a jami'a, wanda yake siniya na ne, kuma muna da kyakkyawan alaka tun a wannan zama namu a jami'a har zuwa wannan lokaci. So ina fatan Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi bisa wannan gabatarwa da yi. Godiya ta ƙarshe ga dukkanin 'yan uwa mahalatta, 'yan social media da wanda suka zo domin sauraro. Muna fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi gidansa lafiya. Wannan maudu'i da zan tattauna a kai maudu'i ne wanda yake da mahimmancin gaske, duba da irin yanayi da muka tsinci kanmu a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Maudu'i ne wanda yake da alaka da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakamakon irin farmaki da makiya suke yi mata gida da waje, sakamakon yunkuri na wasu na ganin cewa lallai sai sun kayar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya baya akan cewa irin waɗannan abubuwa idan sun taso, to wajibi ne ya zamto ana yin rigakafi, domin ya zamanto duk inda wannan cututtuka suke an ɗiga magani, an yi maganin su. To shi sa muka ga dacewa da a wannan munasaba a yi magana akan gudunmawa da magabata suka bayar wajen kiyaye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka dukkanin wanda ya karanta tarihi na abin da ake cewa tarihu al-masadir at-tashri'iyya al-islamiyya, abin da ake nufi da wato dalilai na tarihi na masadir at-tashri' Islami, zai ga irin faɗi tashi da malaman hadisi suka yi wajen kiyaye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙoƙari da malamai suka yi ya faru tun daga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa tabi'ai, zuwa waɗanda suka biyo bayan su, har ya zamanto an zo an rubuta waɗannan littattafai da yau su ne muke ɗauka muke karantawa. Wanda idan mun kalli yanayin gudunmawar da aka bayar, za mu iya kasa ta zuwa kashi-kashi. Kaso na farko shine gudunmawar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bayar. Dukkanin wanda isan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna masu ɗauko shari'a ne da hukunce-hukunce daga Alƙur'ani, wanda shi kuma Alƙur'ani suna karɓo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da yawa ko ayoyin Alƙur'ani sukan sauka, wasu ayoyin ya zamanto akwai ijmali a cikinsu, ayoyi ne wanda suke mujmala. Da aka aya take mujmala tana da buƙatar abin da yake mubayyan, ko ayoyin da suke mutlak ne tana buƙatar abin da yake mai muqayyad. Wasu ayoyin a sake suke, wasu ayoyin kuma suna da buƙatar a yi musu togaciya. Allah ya ce a yi sallah, amma bai gaya mana yanayin ita yadda sallah za ta kasance ba. Allah ya ce a ba da zakka, amma bai yi bayani bi tafsir yadda za a ita wannan zakka din ba. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan yanayi sukan koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin su ji irin bayanai dangane da waɗannan hukunce-hukunce.
Wanda kuma dama wannan shine aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya ce da shi: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Bayani na azzikr, wato alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya dorawa yayi wa sahabbansa bayani. Shi sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke kowa gare shi, kuma suka kasance suna lazimtar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Annabi ya ce su yi, su yi. In Annabi ya ce su bari, su bari. Haka nan suna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin ayyukansa da dukkanin ibadodinsa, sai dai idan sun samu wani nassi kan cewa wannan abu khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ababi ne na sallah, suna bin umarnin manzon Allah da ya ce: sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda nake sallah. In ababi ne na aikin hajji, suna bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce: khudhu anni manasikakum. Duk waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yi. Kai ta kai saboda tsananin koyin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kasance suna aikata dukkanin abin da Annabi ya aikata, suna barin dukkanin abin da Annabi ya bari, ko da ba su san hikima ko dalili na barin ba. In dai aka ce Annabi ya yi, to sahabbai kawai suna yi. In an ce Annabi ya bari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna bari. Za mu fahimci haka idan mun kalli abubuwa da dama da suka faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi zobe na zinare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sa zoben zinare, wata rana kawai Annabi sai ya jefar da shi. Su ma sahabbai kai tsaye sai suka jefar da wannan zobe din. Ba su tambaya Annabi me yasa ba, wani dalili ne kawai me yasa, sun ga Annabi yayi, su ma sai suka yi jifa da shi. Haka nan hadisi na Abu Dawud wanda ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd bin Malik bin Sinan, Allah ya kara masa yadda, shi ma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin yin sallah, a tare da shi akwai takalmi. Kawai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ga Annabi ya cire takalmi ya mai da shi ɓangaren sa na hagu. Kowanne a cikin su su ma sai ya cire takalman sai ya jifa da shi. Me yasa? Ba su san dalili ba. Annabi da aka idar da sallah ya ce, ya na ga kun yi jifa da takalmin ku ne? Suka ce, ai mun ga kai ma ka cire takalmin ka, shi sa muka cire. Yace, ai mala'ika ne zai gaya mun cewa akwai kazanta a cikin wannan takalmin nawa. To kaga wannan yana gwada mana tsananin koyin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan na ɗaya daga cikin abin da zai gwada mana yadda suke kiyaye sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da Imam Bukhari ya rawaito, kissa na Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa na kasance ni da wani makoci na cikin mutanen Madina muna musayar zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan na tafi kasuwa, shi wancan makocin na shi zai je. Gobe idan shi kuma zai tafi kasuwa, ni kuma sai in je wajen majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wannan ya je, yana tattaro abin da ya faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya zo ya gaya wa ɗan uwansa. Haka yin daga cikin abin da zai gwada mana kiyaye wasu ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sun kasance waɗanda suke ƙauyuka sukan taso daga ƙauyukansu domin su yi tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wani abu ya faru, mutum zai takakkiya tun daga garinsu, tun daga unguwarsu, izo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya ji ba'asin wannan abu, yi fatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Imam Bukhari ya kawo hadisi na Uqba ibn al-Harith, wanda wata mata ta wuce ce da shi, ai da kai da matarka na shayar da ku. Wannan sahabi yana Makka, haka ya takakkiya zuwa Madina, ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce gashi wata tsohuwa, wata dattijuwa, kawai mun yi aure da amaryata, amma ta zo ta ce wai da ni da matata ta shayar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaifa wa qad qila, to kuma me zai faru bayan an riga da amfani? Ai kawai shikenan, babu aure tsakanin. Kaga wannan sahabi ya baro Makka ne ya zo Madina domin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wasu lokutan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan aiko matayensu domin su tambayi matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan baki suka zo, yi musu bayani, musamman ma mata, dangane da wani abun wanda ya shige musu duhu, wani abun akwai kunya a ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sa matansa su yi musu bayani ga hakikanin yadda abin yake. Kamar yadda hadisi na Aisha, Allah ta mata yadda, ya nuni akan haka lokacin da wata mata ta zo tana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yaya za ta tsarkaka a lokacin da ta yi al'ada, lokacin da jini izo mata ya ɗauki, ya za a yi ta tsarki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata. To bayani ne wanda yake da nauyi. Da Aisha ita ta ɗauki gabaran ƙarasa wannan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta dinga gudana tsakanin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ishara a kansa a nan shi ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda su kiyaye waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun bi wasu hanyoyi masu yawan gaske. Na ɗaya daga cikin hanyoyin da suka bi, hanya ta ɗaya shine sahabbai sun san irin nauyin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da suke ɗauke da shi na hadisan manzon Allah abu ne mai kima, abu ne mai daraja, abu ne wanda yake buƙatar taka tsantsan da killata shi da kuma yin tattalinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, bisa abin da suka nakalto gare shi, suke jin nauyin wannan abin da suke ɗauke da shi. Me yasa suke jin nauyi? Saboda yanayin hadisan manzon Allah da suka kewaye su, kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ballighu anni walau aya, ku isan mun ko da aya ɗaya ne. Da haka sahabi lokacin da zai karanta wannan, bacin ya tattara tilin hadisai a tare da shi, da akwai buƙatar me sai ya isar da waɗannan hadisan. Haka nan sahabbai sukan yi taka tsantsan wajen isar da hadisan saboda su samu dacewa na addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce naddara Allahu ra'an sami'a maqalati wa aha fa addaha kama sami'aha. Nabi ya ce Allah ya haskaka mutumin da ya kiyaye zance na ko ya ji zance na ya kiyaye shi, sannan ya isar da wannan saƙon kamar yadda ya ji. Ka kenan a nan Annabi ya yi addu'a ga wanda ya ji, addu'a ko bata kaita a kansa ba, wajibi sai ya me, sai ya kiyaye, sai ya haddace, sannan sai ya isar da wannan saƙon kamar da ya ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan lokacin da za su isar da hadisan manzon Allah, suna kiyaye abin da Annabi ya faɗa na cewa man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu min nar. Da haka kowanne a cikin su zaka ga taka tsantsan yake wajen ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Za mu fahimci haka idan muka kalle yanayin abubuwan da suka faru da su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar abin da ya faru da Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, kamar da Imam Darimi ya kawo a cikin sunan nasa. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, da kansa yake cewa ba da ban ina jin tsoron yin kuskure ba, da na zantar da ku da wasu hadisai da na ji su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai dai ni ina jin tsoron abin da Annabi ya ce man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kaga Anas dan Malik ne ya ishara cewa ba da ban gudun yin kuskure ba. Kenan kaga ko da zai zantar da hadisan manzon Allah, wajibi ne ya zama to bai kuskure a ciki ba. Shi yasa yake cewa gashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Haka na al-Imam Ash-Sha'bi, Amir bin Sharahil Ash-Sha'bi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 107, da shi da Muhammad bin Sirin wanda ya rasu 110, sun rawaito daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda dai al-Imam Ad-Darimi ya kawo, suke cewa Abdullahi dan Mas'ud ya kasance idan ya zantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fuskarsa tana yin jani, fuskarsa tana canjawa, sai ya dinga cewa ko dai kusa da haka ko kama da haka, haka na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Mu fahimci wannan maganar. Abdullahi dan Mas'ud ya kiyaye hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk sanda zai ce Annabi ya ce, sai a ga fuskarsa ta canja. Me yake kare shi daga wannan canjawa fuskar? Shi ne sai ya ce abin da na gaya muku Annabi ya ce, ko dai kusa da haka ne ko kuma ma'anar haka ne, duk dai saboda ya zamanto bai yi wata ƙarya ko wani kuskure wajen iya da zancen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka na Imam Ash-Sha'bi ya kawo daga Ibn Umar, Allah kara masa yadda, yake cewa na zauna da Ibn Umar tsawon shekara guda, amma ban ji shi a tsawon shekarar nan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba. Wannan Ibn Majah ya kata a cikin littafin sa na As-Sunan. Haka na Abdurrahman ibn Abi Layla da ya rasu shekara ta 82 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗo ta magana mai tsada, yake cewa na riski sahabbai ɗaya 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 har guda 120 cikin mutanen Madina, cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa babu wani a cikin su da zai buɗi baki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, face sai ya yi fatan dama ba shi ne ya faɗi wannan hadisin ba, dama a ce ɗan uwansa ne a cikin sahabbai Ya faɗi wannan hadisi. Kaga duk wannan suna yi ne saboda taka tsantsan. Ice mutum 120 haka na same su. In wannan ya faɗi hadisi, to zai yi fatan dama ba shi ne ce annabin ya ce ba, dama a ce ɗan uwansa ne ya faɗi wannan. Ice za a zo a tambayi ɗaya daga cikin su kan wata matsala, sai ya ce je ka wajen wane, shi ma wancan a je wajensa, ice je ka wajen wane, shi ma wancan ice je ka wajen wane. Ƙarshe har sai wannan matsalar ta dawo wajen na farko. Duk saboda suna yin taka tsantsan wajen su iyar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk wannan za mu ga irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke kiyayewa. Haka Zaid ibn Arqam, kamar da Abdurrahman ibn Abi Layla dai ya kawo daga wajensa, wanda al-Imam Ibn Abdul Barr cikin Jami'u Bayan al-Ilm wa Fadlihi, lokacin da aka tambaye shi kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Zaid dan Arqam yake cewa kabirna wa nasina wal haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shadid. Yake cewa mun girma, ya ce mun manta, ya ce hadisin manzon Allah abu ne wanda yake mai nauyi, abu ne wanda yake mai tsanani. So wannan shine hanyar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bi wajen yin taka tsantsan domin su kiyaye waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan abu na biyu da sahabbai suka bi wajen yin taka tsantsan akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin wasu ƙa'idodi da wasu dokoki waɗanda suke taimakawa wajen iyar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya daga cikin waɗannan ƙa'idodi da sahabbai suka bi, abu na farko shine al-istihlaf ko istihlafin rawi ala sidqi riwayati. A wasu lokutan sukan sa marawaici, duk da ba sa tuhumar junansu a tsakankanin sahabbai, babu wata tuhuma, dukkanin sahabbai adalai ne da ta'dilin Allah subhanahu wata'ala da kuma ta'dilin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Anas dan Malik ya faɗa, kamar da Bara bin Azib suke faɗa, cewa ba dukkanin abin da muke cewa da ku annabi ya faɗa muka ji daga annabi kai tsaye ba. Suka ce wani zubin ƴan uwan mu sahabbai su ne suke gaya mana, amma mu sahabbai babu wani wanda zai zo ya wani ƙarya annabi bai faɗa ba ya ce ya faɗa. Amma a tare da haka sai da sahabbai suka bi wasu dokoki da wasu ƙa'idodi wajen tabbatar da cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganar da ake jingina masa. So daga cikin waɗannan ƙa'idodin da suka bi shine sanya mutum ya rantse a lokacin da ice annabi ya faɗa. Kamar da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, kamar da Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya kasance duk wanda zai ci da shi annabi ya ce, sai ya ce to sai ka rantse mu, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. In mutum ya rantse ya ce annabi ya faɗa, to Sayyidina Ali sai ya gasgata shi cewa lalle wannan maganar daga annabi sallallahu alaihi wasallama take. Shi sa Imam Az-Zahabi a cikin Tadhkiratul Huffaz nasa da yake tarjama na Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai yake cewa kana imaman aliman mutahaqqiyan fil akhdhi da yake innahu yastahlifu man yuhaddithuhu bil hadith, cewa ya kasance limami ne, malami ne, ya ce mai kirdado ne wajen karɓar zance, ba kowace magana sai na Ali yake karɓa ba. Ya kasance idan mutum zai ce annabi ya ce, sai na Ali sai ce to rantse mun akan cewa annabi ya faɗi wannan magana. Hakan na ɗaya daga cikin ƙa'idodin da suka bi. Ƙa'ida ta biyu shine neman shaida akan wata magana da ijin gina ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato idan mutum ya zo ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, wasu daga cikin sahabbai suna sake bin diddigi akan cewa banda kai kuma wane ne ya ji manzon Allah ya faɗi wannan magana. In aka samu wani cewa gashi shi ma ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana, sai sahabbai su gazgata shi su karɓi wannan zancen nasa. Kamar yadda sai na Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, Imam Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Malik sun kawo wannan ruwaya, duk da ruwaya ce wacce take isnadin ta munqati ne saboda Qabisa ibn Ru'ayb bai ji daga Sayyidina Abubakar Siddiq ba, amma dai malamai suna kawo wannan a matsayin misali. Lokacin da wata mata ta zo wajen Sayyidina Abubakar Siddiq ta tambaye shi akan gadanta a matsayinta na kaka, Sayyidina Abubakar Siddiq sai yake cewa ni a iya sani na ban san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baki komai ba a cikin gado. Yana faɗan wannan maganar sai mu ga dan Shuba, Allah kara masa yadda, sai ya ce aiko ni na gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaka ta zo ya ce tana da shida, 1/6 na gado, wato tana da as-sudus kenan. Sai na maka bai gamsu da wannan shaida ita kaɗai ba, sai ya ce to banda kai kuma wane ne Ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sai aka samu Muhammad bin Maslama shi ma ya shaida cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aqaha sudus, manzon Allah ya bata sudusi. Sai na maka sai ya gazgata wannan magana kuma aiki da ita. Haka nan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, abin da ya faru tsakanin Abu Musa al-Ash'ari da Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda baki ɗaya. Lokacin da Abu Musa ya je gidan Sayyidina Umar yayi sallama har sau uku ba amsa masa ba, sai ya tafiyarsa. Sayyidina Umar bacin ya fito sai ya ce ina Abu Musa? Aka ce ai ya tafi. Sayyidina Umar ya ce aje a nemo shi. Aka ka Abu Musa al-Ash'ari, sai ya ce ya aka yi kayi sallama kuma ka tafi? Sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza sta'zana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji. In ɗayan ku ya nemi izini ya zo ya sallama a gida har sau uku ba a yi masa izini ba to ya koma. Yace manzon Allah ne ya faɗa. Yace to ni kuma gani na zo na yi sallama sau uku, na nemi izini sau uku ba kai min izini ba, shi yasa ne tafiya ta. Ina Umar ya ce ai ko wallahi ko dai ka nemo shaida akan cewa manzon Allah ya faɗa ko kuma jikinka ya gaya maka. Shi da hankalin Abu Musa ya tashi, ita ina ta nema wane ne ya ji manzon Allah ya ce alista izanu salasa, ana neman izini ne sau uku. Yana zuwa ita da majalisi na Abu Sa'id al-Khudri suna zaune da su Ubay bin Ka'ab duk suna zaune. Yace a cikin kuwane ne ya ji manzon Allah ya faɗi kaza, ga abin da ya faru ni da Umar. Abu Sa'id al-Khudri ya tashi ya je ibada shaida cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana. To kaga duk wannan taka tsantsan ne da sai na Umar al-Khattab Allah ya kara masa yadda'i wajen kiyaye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma kamar da Imam Muslim ya rawaito da aka ga sai na Umar cewa gashin Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya ji wannan magana, sai ya ce kafiya alayya hada min amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan abun a ce ban sani ba cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce alhali anhu sabaq bil aswaq. Ya ce ai yawan shiga kasuwa shine shagaltar da ni yasa ban san wannan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Wannan magana ba tana nufin sai na Umar yana tuhumar Abu Musa al-Ash'ari ba ne ba, amma abin da take nufi shine yana so yayi taka tsantsan, yana so yayi bin diddigi wajen tabbatar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sama Ubay dan Ka'ab yake gaya masa, yake cewa yabna al-Khattab la takunanna azaban ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kai dan Khattab, kakka zamanto azaba ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ƙarshe sai ba shi amsa yake cewa subhanallah, ya ce innama sami'tu shay'an fa ahbabtu an atathabbat. Yace wani abu na ji shi yasa nake so in samu tabbaci. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka bi wajen bin diddigi da samun tabbaci dangane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, wanda ya rasu 179 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai wata magana daga Ibn Shihab az-Zuhri wanda ya 124 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yajtami'u dinani fi jaziratil arab, addinai guda biyu ba za su taɓa haɗuwa a jaziratul arab ba. So wannan magana da aka ce Annabi ya faɗa akan cewa addinai biyu ba za su yi tarayya a jaziratul arab ba, sai na Umar bin Khattab Allah ya kara masa yadda, lokacin da ya so ya kori Yahudawa daga jaziratul arab, bai kore su ba sai da ya bi diddigi, ya tabbata cewa ba wai mutum ɗaya ne ya rawaito wannan daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn Shihab yake cewa da aka gaya sai na Umar wannan hadisi, sai ya shiga bincike, ya shiga bin diddigi, har sai lokacin da ya samu cewa ga wasu sahabbai su ma sun ji manzon Allah ya faɗi wannan cewa ba zai taɓa yiwa a yi addini guda biyu a jaziratul arab ba. Wanda ya ba sai na Umar ƙarfi sai ya kori Yahudawa daga jaziratul arab. Kaga wannan shi ma me yana gwada mana taka tsantsan su wajen ruwaya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan za mu ga irin wannan manhaji ya shahara a wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku cikin abubuwan da sahabbai suka bi na ɗaya daga ciki shine samun tabbaci na cewa sahabi wane ko marawaici wane ya haddace abin da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wani zubin sukan samu wannan tabbacin ta hanyar idan sun masa tambaya yau, to bayan daɗewar lokaci sai su sake tambayarsa kan wannan hadisi. Wasu lokutan ma sukan koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su tambaye shi cewa kai ne ka gaya wa da kaza, Domin su samu yaƙini cewa lalle wannan sahabin ya kiyaye abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Za mu fahimci irin wannan aikin da sahabbai suka yi a cikin abin da ya faru da Urwa ibn Zubair, Allah ya masa rahama, wanda ɗaya ne daga cikin tabi'ai, ya rasu shekara ta 94 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin sahih littafinsa. Wata rana na Aisha, Allah ya kara mata yadda, a da ta ji labari cewa Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin sahabbai, zai zo yi aikin hajji. Shi Abdullahi bin Amr bin al-As yana ƙasar Misr a lokacin. Ta ji labari cewa zai zo yi aikin hajji, sai ta gaya wa Urwa bin Zubair, take cewa lallai Abdullahi bin Amr bin al-As idan ya zo aikin hajji, ka je ka haɗu da shi, ka tambaye shi dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce saboda na san ya kiyaye hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Abdullahi bin Amr bin al-As izo zai wuce, ta kuma na Aisha tana ina? Tana Madina. Shi kuma ya to daga Misr, ya to aikin hajji. Sai Urwa bin Zubair ya je ya same shi, sai ya tambaye shi kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ɗaya daga cikin hadisan da ya gaya masa shine hadisin da Annabi yake cewa lalle Allah subhanahu wataala baya ɗauke ilimi ta hanyar bincike ilimi daga kirazan bayi, amma yana karɓar ilimi ne ta hanyar karɓar rayukan malamai, har sai lokacin da ya zamanto Allah ya karɓe rayukan malamai, sai mutane su ɗauki jahilai a matsayin malamai, sai su tambaye su, sai su yi fata musu jahilci, su batar da mutane, su ma su bata. Mun san hadisi. To da aka gaya wa Nana Aisha wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Nana Aisha bata san hadisin ba, sai abin ya mata nauyi, abin ya mata girma. Ta ce shi ne ya gaya maka ce Annabi ya faɗi wannan hadisi? Yace ƙwarai ko, shi ne ya gaya min Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ta ce to shi kenan. Sai da shekara ta zagayo, sai na Aisha ta ce ai labari ya zo min cewa Abdullahi bin Amr zai dawo aikin hajji, in ya dawo ka je ka tambaye shi kan wannan hadisi. Da ya dawo suka sake haɗuwa da Urwa bin Zubair, ya tambaye shi kan hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zantar da shi kamar yadda ya gaya masa a waccan shekarar da ta gabata. Sai aka zo aka gaya wa Nana Aisha, ita ce aka ce ga abin da ya faɗa. Shine Nana Aisha sai take cewa ma ahsabuhu illa qad sadaqa. Tace ba abin da nake tsammani sai dai gaskiya ya faɗa. Tace arahu lam yazid fihi shay'an wa lam yanqus. Tace bai rage komai ba, sannan bai ƙara komai ba, babu abin da ya rage, babu kuma abin da me ya ƙara a ciki. Kaga nan Nana Aisha mai tai ta bi hanya na taka tsantsan cewa tunda an masa tambaya yanzu, to a bari sai shekara mai zuwa. Shekarar da ta zago kuma aka tambaye shi, yadda ya karanto hadisin a waccan shekarar, haka wannan shekarar ma ya karanto ba tare da rage ko kuma ƙari a cikin hadisin ba. Haka nan Amr bin Absa, Allah ya kara masa yadda, wata rana ya faɗi wani hadisi wanda yake mai tsayin gaske, game da Imam Muslim ya fitar da hadisin. Ya faɗi hadisin, sai Abu Umama al-Bahili, ɗaya daga cikin sahabbai, sai yake cewa da shi, ya kai Amru, ku dinga duban me za ku dinga gaya mutane. Yanzu ka ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin. Shine Amr bin Absa sai yake gaya wa Abu Umama al-Bahili, yake cewa da shi, wallahi ka sani, laqad kabira sinni wa raqqa azmi wa iqtaraba ajali. Yace wallahi shekaruna sun yawa, ya ce kashina ya riga da yayi laushi, ajalina ya kusanto. Yace wace buƙata nake da ita wajen iwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya? Yace a wannan shekarun na ta zan wa Annabi sallallahu alaihi ƙarya? Yace wallahi ba da ban na ji wannan hadisin so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so shida, so bakwai ba, ya ce wallahi da ba zan ce manzo Allah ya faɗa ba. Yace na ji wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Yace na ji wannan hadisin so bakwai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ne yasa na zantar da shi nake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Haka nan Abdullah Ibn Umar, Allah kara masa yadda, lokacin da Nafi'u, ɗaya daga cikin ɗalibansa, yake gaya masa cewa ai ga wani mutum can yana zantar da wani hadisi daga Abu Sa'id Al-Khudri, Sa'd bin Malik ibn Sinan. Hadisi yana magana akan riba ne. Sai yake cewa shi ne ya faɗa? Yace Annabi sallama ya faɗa. Yace eh, ƙwarai ko shi ne ya faɗa. Abdullahi dan Umar sai ya tashi ita wajen Abu Sa'id Al-Khudri, ya zauna da shi, yace gashi wani ne yake ban labari lallai cewa ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azurfa da azurfa A siyar da su ba tare da ƙari ba, idan an yi ƙari a kai riba ne. Zinare da zinare a siyar babu ƙari a kai, idan an yi ƙari ya zama riba. Yace kai ne ka ji annabi ya faɗi wannan? Shi da Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yadda, sai ishara zuwa ga idanunsa, sai ishara zuwa ga kunnuwansa, sai yake cewa absarata aynaya wa sami'at udhinaya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Yace wannan abin da nake gaya maka ba wai labarin kunne ya girma kaka ba ne. Yace idanuwana sun gane muni, kunnuwana sun ji manzo Allah yana cewa la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahab wa la tabi'u al-warqa bil-warq illa mathalan bimithlin wa la tushifu ba'daha ala ba'din wa la tabi'u shay'an ga'iban minhu binajizin illa yadan bi yadin. Yace haka na ji manzo Allah sallama ya faɗa cewa kunnuwana sun ji mun, haka na idanuna sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa haka. Su kaga duk wannan mene sahabbai suke taka tsantsan ne, ta yadda Abdullahi dan Umar ya tashi da kansa ya tafi wajen ɗaya daga cikin sahabbai Abu Sa'id Al-Khudri, ya ce kai ne ka faɗa haka, a ina ka ji manzo Allah ya faɗa? Kuma Abu Sa'id ya bashi tabbaci cewa ba wai wani ne ma ya gaya mini ba, a wannan da kunne na naji kuma idanuna sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake faɗa haka. Haka nan misali na uku a nan shine abin da ya faru da Marwan ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin wanda suke tabi'ai, a lokacin da Abu Zu'aizi'a, wanda shine katib nasa, Abu Zu'aizi'a katib ne, marubuci ne na shi Marwan ibn al-Hakam. Wata rana kamar da san Abu Hurairah shi yafi kowa yawan hadisi a cikin sahabbai, shine Marwan ibn al-Hakam sai ya so ya gwada Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, akan yawan hadisansa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yazo sai ta kira Abu Hurairah, aka kira Abu Hurairah, sai ya sanya wannan katib Abu Zu'aizi'a yace koma bayan labule ka buya, ni zan wa Abu Hurairah tambayoyi kan wasu hadisai, kai kuma ka dinga rubutawa. Abu Hurairah bai san an yi haka ba. Da haka yana shigowa yace hadisi manzo Allah bai ce kan kaza, Abu Hurairah sai ya ta zubo hadisai, shi kuma wannan yana bayan labule yana rubuta, Abu Hurairah bai sani ba. Aka gama, sai bayan tsawon lokaci sai ya ce a kira Abu Hurairah. Aka sa kira Abu Hurairah, sai ya ce waɗannan hadisan da ka faɗe su a ranar da muka kira ka su nake so ka maimaita mini. Sai ya ce da wannan Abu Zu'aiza a koma bayan labule ka makale, idan yana faɗa ka dinga bibiya, duk inda ya kuskure kai alama kan cewa nan yayi kuskure. Abu Hurairah yadda ya jero hadisan a wancan zaman, haka a wannan zaman ma ya jero su ba tare da yayi ƙari ko yayi rage. Hadisin da ya faɗa a nan ba na ɗaya a wancan zaman shine wanda ya sake da shi a nan ba na ɗaya. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala a cikin Siyar A'lam an-Nubala a bayan ya kawo wannan magana sai yake cewa haka za fa yakun al-hibz, yace haka ake so hadda ta kasance, saboda Abu Hurairah ya zo ya jero su adadin hadisan a yadda ya jero na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa na ƙarshe. To a wannan karan ma haka Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda izo ijero waɗannan hadisai, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su. Misali na huɗu shine abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, da kuma na Fatima, Allah ya kara mata yadda, wadda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahih littafinsa. Lokacin Sayyidina Ali ya to daga Yaman, sai ya zo ya tarar da Nana Fatima, Allah ya kara mata yadda, ta riga da ta gama aikinta, ta yi batu na aikin hajji, ya to da hadaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ƙasar Yaman, abubuwan da aka tattara ya to da su. Da ya zo ya tarar da na Fatima ta gama komai nata na hajji, hatta ya ado, hatta sanya kwalli, yana zuwa sai ya ganta, sai ya ce me yasa take haka? Sai take cewa ai Annabi ne sallallahu alaihi wasallama mahaifina ne mun umarni akan ne haka. Sai da Allah ya kara masa yadda, ba tuhumar ta yake ba, sai bari sai da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar irin ya dan tunzuro manzo Allah akan ta, sai yake cewa na je na tarar da ita, kawai na tarar ta yi ado, ta sanya kwalli, ta yi kaza. Me yake so ya ce? Ya ji manzo Allah ya yi comment, ce ai laifi ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce sadakat sadakat, gaskiya ta gaskiya ta yi, ni ne mata umarni ta yi haka. Su kaga nan sai na Ali me yayi? Ya bi diddigi ne akan ya aka yi ta yi, kuma ta ce annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yana bi sai ya tabbatar manzo Allah ne ya faɗa. Haka dan kisa da kuka sani na Umar dan Khattab da shi da Abu Hurairah, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya, wanda shi ma ego ne ya faru har manzo Allah sallama ya ɗauki takalminsa ibawa Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, bacin annabi ya shiga wani kango, sahabbai suna ta neman sa, wanda ya fara gaskasa shine Abu Hurairah.
Da haka annabi ya bashi takalmin da ya ce to gashi, duk wanda ka da shi ke masa bishara da aljanna kaza kaza, kan falalan me wanda yayi la ilaha illallah khalisan min qalbi, wanda ya kadaita Allah baya shirka, ai masa bishara da aljanna. Abu Hurairah ya fito, wanda ya fara haɗa da shi shine Umar Khattab. Yana gaya masa haka, Umar dan Khattab imake shi, ifadi fashe da kuka, ita so shi a gaba. Sai suka tojan manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzala kai ne ka gaya masa haka? Manzala ya ce eh, ni ne na gaya masa. Mahallin shahid a nan kagawa sai na Umar yayi taka tsantsan wajen kiyaye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk wanda yana cikin abubuwan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bi wajen hakaito mana da rawaito mana waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani da ta tunani na ya aka hadisai suka zo, wani ɗauka yake kawai zama ake a rubuta, wani ɗauka yake kawai shaci faɗi ne. Amma duk wani abu da ka sani na bin diddigi da bin ƙa'idodi da bin dokoki da ya kamata abu wajen kiyaye mai annabi sallama ya faɗa, to sabon annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi shi. A bayan zamanin sahabbai, bayan sahabbai ƙarshe-ƙarshen zamaninsu, sai zamanto yanayi na ci gaban da musulunci ya samu da karɓuwar da addini ya yi, wannan yana bakanta zukatan makiya, sawa'un makiya wanda suke na gida da kuma makiya wanda suke na waje. Sai zamanto suna ta tunanin yaya za su yi wajen su ga sun kawo wannan addini namu cikas. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan cewa lallai akwai wata fitina wanda idan ya zamanto fitinar ta faru, to daga nan duk wani sharri zai shigo cikin wannan al'umma. Akwai wata ƙofa wacce idan aka ɓallata, to dukkanin wata fitina za ta samu wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa Sayyidina Umar bin Khattab, Allah kara masa yadda, ya zamanto yana bibiyar Huzaifa bin al-Yaman akan irin abin da manzala yake faɗa kan fitintunin da za su faru, waɗanda za su baibaye al'umma, waɗanda za su dabaibaye musulunci. Yana tambayarsa kan irin waɗannan fitintunin. Idan ya tambayi Huzaifa bin Yaman, sai Huzaifa ya ce da shi, malaka walaha ya amiral mu'minin? Yace me ya haɗa ka da wannan fitinar? Yace tsakaninka da wannan fitina akwai wata ƙofa da take a rufe. Sai na Umar sai yake tambayarsa cewa shin wannan ƙofar buɗewa za a yi ko ɓallawa za a yi? Sai ce ai wannan ƙofar ba buɗe ta za a yi ba, karya ta za a yi. Shi ne sai na Umar ya ce ai ko in dai karyawa za a yi, to idan an karya ba za ta sake rubuwa ba. Sau nan fitilar kuma shine kashe sai na Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda. Wanda Umar dan Khattab annabi ya sifanta shi da wannan saboda tsayuwar da yake da ita wajen magance dukkanin wata matsala za ta kawo rudani a cikin wannan addini. In ku kalli babuka na shirka, duk wani abu da zai janyo shirka sai na Umar sai da ya yaƙi shi. Sawun a ce wannan bishiya ce annabi ya je ya huta ƙarƙashinta, in ya ga mutane suna zuwa sai ya je mai a je a sare wannan fitina. Sawa'un wasu ne waɗanda suke masu kawo shigoyi a addini, sai na Umar sai ya yi mai sai ya yi maganin su, kamar da ya faru da Sabigh ibn Isil, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suke masu shubaha. A lokacin Amr ibn al-As yana gwamna a ƙasar Misra, shi wannan Sabigh ibn Isil ya bayyana. Sai zamanto yana kawo abin da suke mutashabihat ne na Qur'ani. Idan ko wannan aya ice kaza, idan ko wannan aya ice kaza, yana ta bibiyan mutashabihat. Da Amr bin al-As ya ga ya gagare shi, sai ya rubuta Umar dan Khattab, ya ce to ga wani mutum fa mai suna Sabiq ibn Isil ya bayyana, gashi nan na turo shi zuwa gare ka, ka san yadda zaka yi da shi. Da haka aka kawo Sabiq ibn Isil, ana karanta wasiƙa sai na Umar ya ce yana ina? Iga ya dan saƙon, ya ce in ko baka to da shi ba wallahi jikinka yanzu kai zan fara da kai sai na ma bulala. Yace ai amirul mu'minin, ai gashi can a waje. Yace a shigo da shi. Ana shigo da shi sai na Umar bai wata wata ba, kawai sai aka rufe shi da duka. Aka yi ta dukansa, aka yi ta dukansa. Sai ce a je a daure shi. Aka daure shi. Bayan wani lokaci sai na Umar ya ce a sake dawo da shi. Aka dawo da shi, sake sa aka rufe shi da duka. Sai sa a ballo reshen dabino a ta dukansa, sai masa bulala 100, sai ya ce a mai da shi. Da kansa sai da ya zamanta yana cewa wallahi amiral mu'minin duk abin da nake ji yanzu ya tafi. In ma da wahayin shaidan ne yanzu me babu shi. Sai na sai maganin sa. Sai ta kai ga malamai suna faɗar cewa an ga Sabir yana yawo a cikin mutane kamar mara lafiya. Duk wani abin da yake ji na abubuwa na mutashabihat Da yake kawa saboda ya kawo rudani cikin musulmai duk ya daina, saboda hukunci da Sayyidina Umar ya masa. So haka Sayyidina Umar ya maganin waɗannan matsaloli. Shi sa manzo Allah ya sufanta kashe shi da cewa ƙofar fitina ce aka buɗe. Bacin an kashe Sayyidina Umar Khattab, Allah kara masa yadda, ya zama to ƙungiyoyin bata sun fara bayyana a zamanin khalifancin Sayyidina Usman Ibn Affan, har ta bayu zuwa kashe shi Sayyidina Usman Ibn Affan. Aka tafi zamanin su Sayyidina Ali, aka tafi zamanin su Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai zaman to akwai barazana mai girman gaske dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an samu waɗanda suka fara jingina ƙarya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya kawo ruwaya ta Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda, lokacin da Bushayr bin Ka'ab yake faɗa cewa annabi ya ce, annabi ya ce, sai na Abdullahi dan Abbas sai kamar bai ji ba. Yace ya za a ina ga maka annabi ya ce amma baka saurara ta? Yace da mun kasance duk wanda ya ce annabi ya ce kai tsaye sai mu saurare shi. Yace amma yanzu muna zamanin fitina ne, da haka ba kowa ne zai ce annabi ya ce mu saurare shi ba, sai mutumin da muka san halinsa, sai mutumin da muka san ɗabi'unsa. So wanda ya bayu akan cewa wajibi ne a yi taka tsantsan wajen karɓar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin hanyoyin da malamai suka bi wajen taka tsantsan da kuma ba da kariya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine muhimman lamari na isnadi. Saboda shi isnadi shine hanya tilo da zaka sadar da magana zuwa ga wanda ya faɗe ta. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya fifita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Shi yasa ma ya zamanto shine sharaɗi na farko cikin sharaɗan hadisi ya zamanto ingantacce, shine mai a samu al-isnad. Shi yasa suke cewa ittisalu sanad, wato sanadi ya haɗu, ni na ji daga wane, shi ya ji daga na sama da shi, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullahu ta'ala duka kuma magana daga Rabi' ibn Khuthaym yake cewa lokacin da Rabi' ibn Khuthaym ya faɗi wata magana ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkanin wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya faɗi haka so 10, to za a bashi lada kamar ladan wanda ya yanta baiwa, kamar ladan wanda ya yanta wuyayi, za a bashi wannan ladan. To da Rabi' ibn Khuthaym ya faɗi wannan magana, yace manzala sallama ne ya faɗa, faɗin wannan zikiri la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir, daidai yake da ladan wanda ya yanta wuyaye. Shi da Imam Sha'abi sai ya ce da Rabi ibn Khuthaym, yace kai kuma wane ne ya gaya maka wannan? Ai kai ba sahabi ba ne, wane ne ya gaya maka? Sai ya ce Amr bin Maimun al-Audi shi ne wanda ya gaya mu. Yace sai na je na samu Amr bin Maimun al-Audi, shi ma na tambaye shi nace wane ne ya gaya maka wannan maganar? Sai ce Abdurrahman ibn Abi Layla ne ya gaya mun. Yace sai na je na samu Abdurrahman ibn Abi Layla, yace kai kuma wa ya gaya maka? Sai ce Abu Ayyub al-Ansari ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mun. Kaga aka Imam Sha'bi rahimahullahu ta'ala ibu wannan silsila din, ya tambayi Rabi ibn Husayn wa ya gaya maka? Yace Amr bin Maimun ne ya gaya maka. Amr bin Maimun wa ya gaya maka? Yace Abdurrahman ibn Abi Layla ne ya gaya maka. Ya gaya mun. Abdurrahman ibn Abi Layla wa ya gaya maka? Yace ni kuma daga sahabin manzon Allah ne naji sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda shi yake cewa me bibiyar isnadi. Haka na Imam Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala yana bayani akan muhimmancin da malaman hadisi suka bawa isnadi da kuma kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi. Sai yake cewa al-mala'ikatu hurasus sama wa ashabul hadithi hurasul ard. Yace mala'iku da kuke gani su ne suke gadin sama, su ko malaman hadisi su ne suke gadin ƙasa. Wanda magana tasa al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kata cikin sharh ashabul hadith nasa. Haka nan Yazid bin Zurai'in, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ma ya kawo magana makamancin wannan, yake cewa dukkanin addini da kuke gani yana da jarumansa. Yake cewa amma jaruman wannan addini namu su ne ashabul asanid, su ne malaman isnadi. Yana nufin me? Malaman hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Muhammad bin Sirin, kamar da Imam Muslim ya cikin muqaddimarsa, yake cewa a da can mutane ba sa tambayewa ya gaya maka, lam yakunu yasaluna anil isnad, Ba sa cewa wa ya gaya maka, amma ana cewa fitina ta faru na kashe Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yadda. In ka faɗa sai su ce to wane ne ya gaya maka? Sai su ce sammu lana rijalakum. Walamma waqa'atil fitna qalu sammu lana rijalakum. Kana faɗa sai su ce gaya mun wa ya gaya maka. Idan ka faɗa sai su duba su ga wannan Ahlus sunna ne ko dan bid'a ne. In Ahlus sunna ne sai su ce eh, wannan magana mai kyau ce, sai su karɓe ta. In ko suka bincika suka ga cewa dan bid'a ne, sai su yi watsi da magana, ba za su karɓe ta ba. Haka da Abdullahi ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 181 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yayi bayani akan muhimmancin isnadi. Yace al-isnadu min ad-din, wa laula isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi addini ne, ba da man isnadi ba da kowa sai ya faɗi abin da yake so. Haka ne zamanto tabi'ai suna bibiya dangane da abin da ya shafi isnadi, suna taka tsantsan a kansa, har ta kai ga Ali bin Abdullahi al-Madini rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 234 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake ko daga Yahya, shi kuma daga Hisham ibn Urwa, yake cewa idan mutum ya gaya maka hadisi to ka tambaye shi, shi kuma daga waye ji. Duk wanda zai ce da kai wane ya ce, to ka gaya masa to wane ne wanda ya gaya masa. Haka na Abu al-Ali Rufai bin Mihran rahimahullahu ta'ala, shi ma ya faɗo ta magana yake cewa mun kasance muna jin hadisi a Basra, malamanmu na Basra sai su ce da mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce kaza, Annabi ya ce kaza. Yace amma ba ma yadda har sai mun yi tattaki mun zo mun samu waɗannan sahabban sannan mu ji daga bakin su. Yace muna Basra haka yake faruwa, sai a gaya mana malamanmu su ce Annabi ya ce, amma har sai mun biyo abin da ake cewa al-isnadul ali, mun zo mun ji kai tsaye daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da al-Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, lokacin da yake zantar da hadisi, idan ya kawo isnadi na hadisi sai ya ce to ku sani cewa irin yadda muke zantar da ku hadisi mu gaya muku wane ya faɗa, wane ya faɗa, ya ce to kamar sama ne. Yace ba zai taɓa yiwa mutum ya Hausa mu babu tsani ba. Yace to haka dan mutum ba zai taɓa yiwa ya zantar da hadisi ba tare da isnadi ba. Haka nan Sufyan ath-Thawri ya faɗi magana mai kyau, yake cewa shi isnadi shine takobin mu'min. Al-isnadu silahul mu'min. Isnadi shine takobin mu'mini. Yace idan mutum fa idza lam yakun ma'ahu silah fa bi ayi shay'in yuqatil. In mutum ba shi da takobi ta zai fita filin yaki? Kaga ai ba zai taɓa yiwa mutum ya je filin yaki babu wani isnadi, babu takobi a tare da shi ba. So wannan gaba ta farko kenan da malamai suka bi wajen kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bin diddigi na kawo tsari na isnadi, mutum a tambaye shi wane ne ya gaya masa, shi kuma sai ya faɗa. Daga nan shi kenan idan an yi duba an ga isnadin ingantacce ne sai a aiki da shi. Hanya ta biyu da malamai suka bi wajen ba da kariya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye ta da killace ta shine ƙoƙarin tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a waje guda. Kamar da muka sani cewa su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin sahabbai ba hadisai ne wanda suke a rubuce waje guda ba. A cikin sahabbai akwai wanda suke rubutawa, a cikin sahabbai akwai wanda suka dogara bisa abin da suke da shi na hadda, kamar irin su Abu Hurairah da makamantansu. Amma irin su Abdullahi bin Amr bin al-As suka rubuta abin da suka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bacin zamani ya tafi, ƙarshen ƙarshen zamanin sahabbai da fitintun da suka faru da irin ƙararrayin da aka fara shigo da su a cikin addini, sai zama akwai buƙata wajen a tattare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a killace ta waje guda. Shi yasa a zamani na Umar bin Abdul Aziz, wanda ya rasu 101 101 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yunkuri wajen tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aika da wasiƙu zuwa ga malamai irin su Abubakar ibn Hazm, irin su Ibn Shihab az-Zuhri da makamantansu, akan cewa su yi ƙoƙari wajen tattaro hadisan manzon Allah da killace su waje guda. So wannan sai zama shine kusan yunkuri na farko da aka yi wajen tattare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan zamanin su ya shuɗe, aka zo zamanin irin su Muhammad ibn Ishaq, aka zo irin su Sa'id ibn Abi Aruba, irin su Imam Malik da makamantansu, duk suka yi rubutu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A bayan su aka zo zamani na al-Masanid, irin su Imam Ahmad, aka zo zamani na su Musannafat irin su Abdurrazzaq, aka zamani na ashabu siha irin su Al-Imam Bukhari, su Muslim, Aka zamanin su ashabu sunan, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i da makamantansu, sai zaman to an tattaro hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa waɗannan babuka wanda babu lokaci da za mu magana a kansu. To wannan ma yana ɗaya daga cikin gudunmawa da malaman hadisi suka bayar da killace sunna waje guda da tattare ta da alkinta ta, saboda kada abin da baya ciki ya zamanto mai ya shiga ciki, kada kuma abin da yake yana ciki ya zamanto ya fita. Hanya ta uku da malamai suka bi wajen wannan shine amfani da abin da yake na tarihi domin fito da maƙaryata, amfani da shekaru domin bayyanar da ƙaryan maƙaryaci da fito da shi fili saboda al'umma su guje shi. Malamai sun yi amfani da tarihi wanda kuma ya taimaka ƙwarai wajen gano ƙarairai da wasu ke yunƙurin yi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala yake faɗa, yake cewa lam masta'mala ruwatul kadhib ista'malna lahum at-tarikh. Lokacin da magabaita suka yi amfani da ƙarya wajen su shigo abin da babu shi a hadisai, sai muka yi amfani da tarihi. Haka na Hafs bin Ghiyath wanda ya rasu 194 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo ta magana kyakkyawa, yake cewa idan tahamtum shaykh fa hasibuhu bisini. In kuna tuhuman mutum, kuna shakku a kansa cewa ƙarya ya ko gaskiya ya faɗa, ya ce ku yi masa hisabi da shekaru, ku lissafa shekarunsa sannan ku lissafa shekarun malaminsa. Ya ce malam wane ya gaya mani, to yaushe aka haife ka, yaushe malam wane ya rasu, sai a gano cewa shin lalle ya ji daga wannan malamin ko bai ji daga gare shi ba. So wanda yana ɗaya daga cikin hanyoyi da malamai suka bi wajen gano ƙarairayi da wasu ke a cikin addini. Kamar yadda Ufayr ibn Mi'dan al-Kala'i yake faɗa, yake cewa wata rana Umar ibn Musa ya zo Hims, wani ne magabaci mai suna Umar ibn Musa, sai ya zo gari na Hims. Hims yana nan mai Asham yanzu, ƙasa ta Syria. Da ya zo Hims sai muka haɗu da shi a masallaci. Suka haɗu da Umar bin Musa a masallaci, sai ya dinga cewa haddathana shaykhukum Salih, malamin nan naku mutumin kirki ya gaya mana, malamin nan naku mutumin kirki ya zantar da mu. Kullum zai magana kawai sai ya ce wannan malamin naku mutumin kirki shine ya zantar da mu, shine ya gaya mana. Suka ga abin yayi yawa, sai suka ce a'a malam gaya mana sunansa domin mu san shi. Sai ya ce ai wannan malamin mutumin kirki da nake faɗa shine Khalid ibn Ma'dan. Khalid ibn Ma'dan shine malamin nan da nake cewa mutumin kirki. To da ya faɗi haka sai Ufayr yake cewa da shi, a wace shekara kuka haɗu da shi ne? Sai yake cewa mun haɗu da shi ne a shekara ta 108 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam.